Ana ta cewa za a shawo kan matsalar abin, to sai ƙara lalacewa abin yake. Mun san gwamnatin nan ta yi kuma tana yin ƙoƙarin ta fisabilillahi, wannan za mu yaba. Mun tabbatar sadda aka zo ba haka ake ba, yanzu an samu ci gaba. Amma duk da haka, ci gaban da aka samu, su ma suna yi, su abin da ɓata garin su ma suna ci gaba. Don haka abin ya zama abin ban tsoro. Mr. Speaker, sauran wana abin da nake sa in ƙara jawo hankalinmu ba kamar ita gwamnati da su jami'an tsaro. Idan za ku iya tunawa, ba kamar mu wanda muka zo daga Funtuwa zuwa kwanan nan an yi by election a Kankara da kuma Faskari Local Government. In ka duba ka ga yawan jami'an tsaro da kayan aikin jami'an tsaro da aka hada, I'm sorry to say, kamar za a je yaƙin Badar. To in ko muna da irin wannan jami'an tsaro da kayan tsaro da aka je aka yi zaɓe a wa'annan wurare wanda da ba su shigo, to me yasa gwamnati ba za ta iya haɗa irin wannan tawaga ko kuma runduna ba ta afka ma wannan mutane? We don't have to wait for them. Bai kamata a ce kullum suke kawo mana a mai ake kira hari ba. Mu ya kamata mu je ana neman su. Mr. Speaker, ina gani ya kamata gwamnati ta sake wani tsari wanda tsakani da Allah, saboda ni abin ya daure maka. Idan har in duk wanda ya je wajen wannan zaɓen ya gani, an tafi da jami'an tsaro da yawa, an tafi da kayan aiki da yawa, to me yasa ba za a iya tunkara mutanen nan ba? So wanda ya gudunmawa ta ke nan, wanda ni kai na Matazu na gargaban kwanan nan an kai hare-hare shekaran jiya a ƙauyen kakanni na, sai da aka kashe ma wannan uwa, har gida aka je aka same shi, kuma suka tai da 'ya'yan shi, suka tai da mutane, suka kada da dabbobi. Banda wannan, kwana 3 kafin lokacin an kai hare-hare ƙauyuka kamar guda uku. Kuma abin da ke ƙara tada mana hankali, Mr. Speaker, shine kusan duk inda mutanen da suke biyowa wuri ɗaya suke bi ko kuma suke koma. Kamar ya ce da abin da wanda ake cewa a hanyar bera ita ke nan ne. So tun da an san da ita, me yasa ba za a ɗauki matakai akan wannan abin ba? So muna kira ga gwamnati da su kansu wanda abin ya shafa, su jami'an tsaro, da Allah su canza salon